'Yar iskar ƙwaila, kashi na 43. Mai martaba ya kalli Sheikh Musa Monguno, ya fara bashi labarin irin rayuwar da 'yarshi ta shiga bayan ya kore ta, har zuwa auren Yarima da ta yi. Sheikh Musa Monguno kuka ya fara tare da faɗin, "Falmata ta cuce ni, ta ɓata min rayuwar 'yata." Kallon Zainab ya tare da faɗin, "Ki yafe min, inda ban aure ta ba da hakan bai faru ba." Mai martaba ya ce, "Ka daina faɗin haka Sheikh, ko ka manta idan Allah ya so abu zai zo gare ka dole sai ya zo. Sannan Sheikh, asiri yana bin hali ne. Na tabbata ko da Falmata bata maka asiri ba za ka iya korarta, domin a lokacin kana cikin fushi. Za ka ga a matsayinka na babban malami ‘yarka ta kwaso cikin shege. Na tabbata ko da babu asiri za ka iya korarta, daga baya kuma ka yi nadama. Shi yasa aka ce ba a yanke hukunci cikin fushi. A lokacin duk akwai asiri a kanka. Bayan ta tafi ai ka nuna ka yi nadama da son ganinta." Sheikh Musa Monguno ya ce, "Haka ne, tabbas asiri yana bin hali, asiri yana tafiya ne da halin mutum." Kallon Yarima ya yi tare da faɗin, "Lallai Aliyu, ban san da wani baki zan gode maka ba, domin ka yi babban jihadi na ceto rayuwar 'yata, duk da ka san irin rayuwar da ta yi a baya. Bayan ta yi maka ƙarya ka ci gaba da zama da ita. Lallai ban shakka san da kake mata ya fi nawa, tabbas ka fi ni son Zainab tunda har ka iya zama da ita. Saɓanin ni da nake mahaifinta, sanda take buƙatar kulawa sai lokacin na juya mata baya, duk saboda fushi tare da jin kunyar duniya. Kai cuna, Yarima, Allah ya maka albarka." Yarima ya amsa da amin tare da kallon Zainab wacce ita ma shi take kallo. Yarima ido ya kashe mata da sauri ta ƙasa da kai tana murmushi, tare da tsoron Allah ya sa wani bai ga sanda ya kashe mata idon ba. Mai martaba kallon Waziri ya tare da faɗin, "Ina son a je a sauke sarkin unguwar Kanawa daga kan kujerar shi, domin bai kamata a bar shi yana shugabantar al'umma ba, a samu wani kamulin dattijon arziki a saka. Amma yau nake son a bashi takardar murabus, domin duk mutumin da zai yi abu saboda kuɗi, ciki har da yaudara, ba mutumin arziki ba ne, bai kamata ya dinga shugabantar al'umma ba." Nan take Waziri ya ce, "An gama ran kai daɗe." Mai martaba kallon Hafsa ta yi tare da kiran sunanta, da sauri ta ɗago kai cikin faɗuwar gaba ta ce, "Na'am Abba," tana ta faman zubar da hawaye. Ya ce, "Hafsat, me kika rasa? Me kika nema kika rasa? Hafsat, wani irin tarbiyya ne ban baki ba? Dama kin san kina da ciki shine kike ƙoƙarin yin aure da cikin wani? Hafsat, kin bani mamaki matuƙa." Cikin kuka ta ce, "Abba, ka yafe min, wallahi cikin Umar ne." Mai martaba shiru ya cikin jimami da takaici, amma babu yanda ya iya da wannan abin da ya same shi, domin ƙaddara ce. Ya ce, "Hafsat, gashi Umar ya rasu, yanzu kina tunanin zaki samu wanda zai aure ki bayan kin ɓata rayuwarki?" Sheikh Musa Monguno ya ce, "Mai martaba, yanzu ka gama bayani akan haƙuri da dangana da kuma ɗaukar ƙaddara, ka yi haƙuri ka cinye wannan ƙaddarar taka kai ma." Mai martaba ya ce, "Haka ne, Allah ya sa mu dace, yanzu zan nemi iyayen Umar ɗin mu yi magana da su." Kallon Gimbiya Zinatu ya sannan ya ce, "Zinatu, kin yi matuƙar bani mamaki, kin san bala'in da ke cikin aikata maɗigo kuwa? Bari ki ji, da ka aikata maɗigo gara ka yi zina, duk da shi ma babban bala'i ne, har gwara mai aikata zina akan maɗigo." Zinatu cikin kuka ta fara faɗin, "Wallahi shekaran jiya na fara wannan mummunan abin." Mai martaba ya ce, "Zinatu, ana son bawa a koda yaushe ya dinga tuba, ya yi tuba na tsakani da Allah yanda ba zai ƙara aikata mummunan aiki ba. Allah gafurur rahim ne, mai yafiya ne ga bayinsa. Allah yana son bayinsa masu yawaita tuba." Zinatu ta kalli Yarima ta ce, "Don Allah Yarima, ka yi min rai, kar ka ce za ka rabu da ni, wallahi ina son ka, don Allah ka yafe min, na tuba. Yarima, ina son ka, don Allah ka yi haƙuri." Yarima Aliyu shiru ya yana nazari, can ya ce, "Zinatu, Allah ya sani ba zan iya zama ina kallon ki da wannan abun ba, domin duk macen da za ta yi sha'awar mace 'yar uwarta, to kallon hoto take ma mijinta." Da sauri Mum ta ce, "Aliyu, ka yi haƙuri, ka ɗauki komai da ya zo maka a matsayin ƙaddara, lalle ka ga jarabawa, Allah ya sa daga wannan sai jin daɗi." Yarima Aliyu wani hawaye ne mai zafi ya fito mishi tare da faɗin, "To ya zan yi Mum? Babu yanda zan yi, tawa ƙaddarar kenan, sai haƙuri. Allah ya bani ikon cinyewa. Zan zauna da matana, zan ba su dama ta biyu. In dai zan yafe ma ɗaya to dole in yafe ma ɗayar ma. Amma daga ranar da suka ƙara aikata wani aiki irin wanda suka yi, amma gaskiya." Sai kuma ya yi shiru yana kallon Bariki ya ce, "Mom, dole in ƙara aure." Da sauri Bariki ta taso ta nufe shi tare da faɗin, "Wallahi ban yarda ba." Ta ma manta suwaye a falon sai da ta ji dariyarsu sannan ta ji kunya tare da barin falon da sauri.
Ganin har da gudu take yi ya sa Yarima ya bi bayanta da sauri don kar ta illata mishi ɗan da ke cikinta, saboda ya lura kamar ta manta tana da ciki, kuma an ce tana buƙatar hutu. Bata tsaya ko ina ba sai gefenta. A bedroom ya same ta ta kwanta kan gado sai nishi take. Ɗago ta yayi tare da fara yi mata faɗa. "Kin manta ba ke ɗaya bace Zainab har kike wannan gudun?" Kuka ta sakar mishi da ƙarfi tare da ihu, tana faɗin ta shiga uku. Ido ya ƙura mata yana kallonta, ganin yana kallonta ya ƙi cewa komai, yasa ta ƙara sakin wani ihu tana kuka. Zama ya kan kujerar bedroom ɗin da ke ɗakin, yana kallonta yana murmushi. Ganin haka yasa ta fara faɗin, "Ba za ka bani haƙuri ba, ba za ka ce in yi shiru ba?" Sai kuma ta ƙara sakin kuka. Ganin har yanzu bai taso ba yasa ta ci gaba da kukan tana faɗin, "Dad ɗina, zan bi in tafi tunda an gaji da ni." Yarima riƙe ƙirjin shi ya tare da sakin ƙara. Da sauri ta ƙarasa wajen shi cikin tashin hankali tana faɗin, "Yarima, me ya faru? Me ya same ka? Har yanzu yana maka ciwon ne?" Gaba ɗaya ta ruɗe sosai ta ce, "Bari in kawo maka ruwa." Tana ƙoƙarin tashi ya kamo hannunta tare da jawo ta jikin shi ya kashe mata ido. Ya ce, "How far?" Dukan wasa ta kai mai a hankali ya ce, "Ban da lafiya fa." Ɗaura fuska ta yi tare da faɗin, "Yarima, me yasa kake min haka? Ka ga yadda hankalina ya tashi kuwa? Na sha da gaske kana jin zafi ne. Please kar ka ƙara yi min irin wannan wasan. Gaba ɗaya hankalina tashi yake." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ina son sanin wani abu ne, yanzu kuma na sani." A hankali ta ce, "Me kake son sani?" Sake yin murmushi ya yana kallon ta cikin ido ya ce, "Kina tsoron ki ganni cikin damuwa ko ciwo, ta ya za ki iya bari na? Ai na san ba za ki iya ba." Murmushi ta tare da faɗin, "Yarima, ko da minti ɗaya ba zan iya barin ka ba, sai dai idan mutuwa ce za ta raba mu." Ta ƙarasa maganar tare da zubar da hawaye. Yarima Aliyu goge mata fuska ya tare da faɗin, "Ko da mutuwa za ta zo, na fi son ta fara ɗauka ta." Zainab ta ce, "Yarima, kana kuwa tunanin in ka tafi niyya zan kasance? Na fi son mu mutu tare." Rungume ta yi tare da faɗin, "I love you." Lokaci ɗaya ta ce, "Yarima." Ya ce, "Ina jin, my princess." Ta ce, "Maganar ƙarin aurenka, wallahi zuciyata za ta buga." Dariya yi tare da faɗin, "In ta buga zan baki magani." Ta ce, "Yarima, da gaske nake fa." Ya ce, "Ke da na san ba wani so na kike ba, gwara in auro budurwa 'yar shekara 11." Kuka ta saki tare da faɗin, "Dama na san abin da ke ranka kenan, kana son samun budurwa. Yarima, ƙaddara ce ta faɗa min, na rasa budurci na ba tare da sani na ba. Dama na san dole kai sha." Hannun shi yasa ya toshe mata baki. Idon shi na cikin nata ya ce, "Kina ta magana ko tsayawa ki huta ba kya yi?" Za ta yi magana ya ƙara rufe mata baki tare da faɗin, "Don't say anything, my princess. Ku biyu kun ishe ni rayuwa. Ina da ke, wace mace zan kalla balle in yi tunanin auro ta? Wasa nake miki, Yarima naku ne ku biyu." Wani irin murmushi ta saki mai ɗauke da wani farin ciki. Hancin ta ya ja tare da faɗin, "Oya, mu je in miki wanka sai ki kwanta. Kin san yanzu an baki bed rest, kina buƙatar hutu. So ba abin da zaki dinga yi sai dai a yi miki." Matsawa ya kusa da kunnen ta ya ce, "Ni ma ina buƙatar matata, amma baby na ya hana. Dole in haƙura har sai kin yi sati 2, amma gaskiya zan cutu da yawa." Gimbiya Zainab kawai ta ce tare da nufar toilet. Da sauri ya bi bayanta yana faɗin, "Ba zan bari ki yi wanka da kanki ba, kar a ɓata min lafiyar baby." Ranar da Habib ya tafi, duk inda yake tunanin Bariki za ta je ya je, amma bai ganta ba. Don haka dole ya sa ya koma ya ce maybe bata shigo Kaduna ba ne, amma ya san dole ta ta dawo tunda ba ta da kowa a Zaria, tunda har an yi mata saki uku. Da sauri ya ɗauki waya ya kira wanda ya bashi labari, inda ya ƙara shaida ma Habib Bariki ta bar gidan. Ko da Hajiya Umaima ta kira ya faɗa mata Bariki bata dawo Kaduna ba, ta ce tana ganin za ta shigo Kaduna ɗin da kanta su nemo ta. Kai jama'a, ka ji fa jaraba. Hajiya Habiba kuwa ta yi mugun shiga damuwa domin har ta rame sosai. Ɗanta gaba ɗaya ya tsane ta, wanda a halin yanzu ta gwammaci da ya auro Haulat, gara ta faɗa wa mijinta yana dawowa ta sanar da shi. A ce yau ɗanta ya auro Haulat, wannan babban kunya ne da tashin hankali. Ina za ta da wannan kwamacalar? Don haka ta yanke hukuncin mijinta yana dawowa za ta sanar da shi. Kamar yadda Hajiya Habiba ta yanke ranar da mijinta ya dawo daga tafiya. Sai da ta bari lokacin kwanciya ta shiga ɗakin mijin nata da rigar bacci, inda ta same shi yana danna system. Zama ta yi kusa da shi ya ce, "Lafiya kuwa? Yau na ga gaba ɗaya kamar baki da lafiya. Me yake faruwa ne?" Hajiya Habiba hawaye ne ya fara zuba mata a fuska tare da shekar kuka. Ta fara faɗin, "Don Allah ka yafe min. Wallahi ina tsoron sanar da kai abin da na aikata. Na cuci kaina da kaina.
Jin haka gaba ɗaya hankalin shi ya dawo kanta, yana kallonta tare da faɗin, "Habiba, me ya faru?" Ta ce, "Ina son ka yi min kyakkyawar fahimta. Na kasance ina cin amanar ka." Cikin kuka take maganar. Jin abin da ta faɗa da sauri ya sa ya tashi yana mata wani irin kallo. Cikin kuka ta ci gaba da faɗa mishi irin abubuwan da ta aikata tun sanda take neman maza har ta dawo hulɗa da mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa. Zama yayi tare da zabga tagumi, alamar ya ma rasa abin da zai ce. Baka jin sautin komai sai na ƙaran AC da kuma sautin kukan Hajiya Habiba. Sai da ya wajen minti 10 kafin ya ɗago kai ya fara magana. Lallai zina mugun bala'i ne, daga shirka sai zina cikin manyan laifuka. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku kusance ta saboda munin laifinta. Aka ce idan matar aure ta yi zina ko mijin aure ya yi zina, hukuncin jifa ne a kansu. Idan kuma saurayi ko budurwa ya yi zina, to a yi musu bulala 100. Bayan kin yi zina kin haɗa da maɗigo har ɗanki ya kama ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin aikata zunubi mafi girma. Cikin kuka Hajiya Habiba ta ce, "Don Allah ka yafe min. Ko Allah idan muka yi mishi laifi muka tuba yana yafe mana. Don Allah ka yafe min, na tuba. Ni mace ce, ina da buƙata tare da sha'awa. Yau rabon da ka kula ni ko wani abu ya shiga tsakaninmu har na manta. Burina ba wai kawai in ci abinci ba ne ko sutura. A'a, ina buƙatar haƙƙina tunda ni ma mutum ce. Da farko ina zaune da kai saboda kana da dukiya. Kar in tsegunta maka ka rabu da ni saboda ban san wanda zan aura ba. Ganin ban san rasa ka yasa na fara aikata wannan abin. Tunanin za ka iya kama ni yasa na fara neman mata. Yanda ko da ka zo ka ga mace ba za ka zarge ni ba. Don Allah ka yafe min." Jikin shi ya sanyi, lallai shi ma ya san yana da laifi sosai, ko ya ce shi ne mai laifin ma gaba ɗaya. Yau zai iya cewa rabon da ya yi wani abu da ita ya kai wajen wata 2 ko ma fiye da haka. Lallai shi ne mai laifin babba. Ba wai ka ba mace kuɗi ko wani abin jin daɗin rayuwa ba ne, tana da buƙata. Babu abin da na sa sai business da neman kuɗi. Ba ni can ƙasar yau, ba ni can, ba ni da lokacin iyalina, kai gaba ɗaya ni ne ma mai laifin. Jikin shi ya sanyi sosai, duk da ya san shi ba wani taɓuka abin arziki yake a gado ba, amma ya san inda yana biya mata buƙatar ta ko da yaushe, ba za ta yi marmarin wani ba ko kaɗan. Kallon Hajiya Habiba ya tare da faɗin, "Na yafe miki duniya da lahira, sai ki yi ta yin istighfari tare da neman gafarar Ubangiji, domin ƙofofin tuba a buɗe suke ga wanda suka tuba. Allah mai gafara ne ga bayinsa, in dai sun yi tuba mai tsafta. Sannan maganan auren Farhan da Haulat babu fashi, sai ki fara shiri. Wannan shine hukuncin mai saɓon Allah. Gashi Allah ya jarabci ɗanki da yarinyar da kuka yi lalata da ita." Hajiya Habiba kuka take sosai, lallai ta san wannan jarabta ce. Da wani ido za su dinga kallon juna ita da surukar tata? Lallai ta ga ishara, amma babu yanda za ta yi, dole ta amshi ƙaddara. Bai kamata in yi jayayya da abin da Ubangiji ya tsara ba. Hajiya Habiba ta amince a yi auren Farhan da Haulat, amma kullum tana cikin tunanin irin kallon da za su dinga yi wa juna. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin ƙarshen littafin. Don Allah kar ku manta da ci gaba da yi mana subscribe tare da comment. Mun gode.